A birnin Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya mai fama da rikice-rikice, dattawa kan tattaru a kowace rana a gundumar Bondere domin gasar harbin kibau. Gasar dai wani sashe ne na al'adun ƙasar masu daɗaɗɗen tarihi. Jamal Ahmed Usman ya yi ƙarin bayani a cikin wannan labari da Kevin Enoch ya bayar.
Yusuf Bello Muhammad yana da shekaru 60 a duniya kuma ya kwashe sama da shekaru 20 yana wasan harbin kibiya. Ya taɓa zama farauci, ya ba da tarihin wasan da ya fi so.
Ku doorana arrintan.
Mun zaɓi harbin kibau ne saboda masu fafutukai 'yanci irin su Sayyid Muhammad Abdul Hassan sun yi amfani da kwari da baka akan sojojin Habasha da suka mamaye su da sauran 'yan mulkin mallaka.
Itoobiyada iyo wixii gaala.
Akan sanya takalmi a tazara mai nisa tsakanin mita 200 zuwa 400, kuma wasu daga cikin dattawan ba sa buƙatar tabarau wajen harbin takalmin. Ali Hussein Ahmed Sandihiri maharbi ne mai shekaru 63, ya fara wasan harbin kibau tun yana da shekaru 13 a duniya. Al'ada ce da ake yaɗawa daga al'umma zuwa wata al'umma. Mun gaje ta tun daga iyaye da kakanni. Malaman Musulunci sun kasance suna faɗa mana cewa an yi amfani da harbin kibbau wajen samun 'yanci, kuma dole ne mu kiyaye mu ci gaba da yi.
Ilaa iyo haddana sidaa loogu taagan yahayo.
Ko bayan gasa, waɗannan wasannin dama ce ga dattawa su haɗu a matsayin al'umma ɗaya, a cewar Sandihiri.
Waxaa muhiimaddu tahaba inaan ajirkaas aan ka helno maahin.
Ba wasan caca bane, ba wasa bane na neman wanda ya ci ko wanda ya faɗi. Muna haɗuwa sau ɗaya don cin abincin rana, a yi nishaɗi da addu'a Allah ya sa mana albarka.
Sanaa inaan mataqaanaa sida u sii wadnana dadka ku tarbiyayna aan ku guubaabinaa.
Ga waɗannan dattawa hanya ce ta ci gaba da tunawa da abubuwan da suka gabata yayin motsa jiki don samun lafiya.